Ɗan Kala Kato, ka ce aiki da Qur'ani, ba za a aiki da hadisi ba. Muna so mu tambaye ka, sallar asuba raka'a nawa kake yi? Raka'a biyu kake yi da musulman duniya suke yi? In raka'a biyu kake yi da musulman duniya suke yi, to nuna mana inda aka ce a sallar asuba raka'a biyu a Qur'ani. Idan ba raka'a biyu kake yi ba, to ka gaya mana raka'a nawa kake kuma ina ka samu su. Sallar azhar raka'a nawa kake yi? Raka'a huɗu kake yi da musulman duniya suke yi? Idan raka'a huɗu kake yi, to gwada mana inda ka ga aka ce a sallar azhar raka'a huɗu a Qur'ani. Idan babu kuma, to gaya mana kai raka'a nawa kake yi. In ba huɗu kake yi ba, faɗa mana nawa kake kuma ina ka ga nawa. La'asar raka'a nawa kake? Magariba raka'a nawa kake yi? Isha raka'a nawa kake yi? Kai mana bayani, ka faɗi adadin raka'o'in da kake yi. In ka faɗa, ka nuna mana su a Qur'ani. Idan ka nuna mana inda suke Alƙur'ani, na muku alƙawari daga ranar zan shiga Kala Kato. Mu wani bawan Allah ya ce ni ma zan bi ka. Ku ba za ku bi? Duk wanda ya shirya zai bi ya ce Allahu Akbar. To ƴan Kala Kato, ga kasuwa ta buɗe. Nuna mana a Qur'ani. Shi yasa suka zama daban-daban. Akwai masu yin rakawoyin da muke yi, akwai waɗanda ba rakawoyin da muke suke yi ba, su ma suka rarraba saboda da ka ake kuma kowa kansa daban ne. Da na tambayi waɗannan ƙala ƙala, sai ce a Ƙur'ani muka gani. Na ce a Ƙur'ani ya gani? Ya ce eh. Na ce karanto mun ayar. Sai ja aya: alhamdulillahi fadiris samawati wal ardi.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء.
Ya yi ɗan gari.
إن الله على كل شيء قدير.
Ɗan Kala Kato sai ja wannan ayar. Na ce to na ji fasara. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Na ce daidai ne. Fadirin samawati wal ardi, wanda ya kago halittar sama da ƙasa. Na ce daidai ka fassara. Ja'ilil mala'ikati, wanda ya sanya mala'iku rusulan suka zama manzanni, ana turo su wajen annabawa. Na ce a'a, wannan ana turo su wajen annabawa kuma ƙarin bayanin ka ne, babu a cikin aya. To a cire wannan. Nace to a cire. Mala'ikun nan uli ajnihatin, suna da fikafikai. Nace daidai ka fassara. Masana, akwai mala'ika mai fifike biyu. Nace daidai ne. Yace to sallar asuba kenan, fifike biyu.
A gaya musu gaskiya.
Wasu lasa, akwai mala'ika mai fifike uku. Yace to sallar magariba kenan. Raka'a ta nawa ne? Nace raka'a uku. Yace to kaga ta fito. Waruba, akwai masu fifike hurhudu. Yace to azhar da la'asar da isha su da fifike hurhudu kenan. Sai nace to dakata. Ayar abin da ta ce Allah yana turo mala'iku a matsayin manzanni. Mala'ika akwai mai fifike biyu. Sai ka ce fifike biyu nan sallar asuba ake nufi. Nace wannan kaga fassara kace kai. Wa ya fassara maka haka? Yace malami na ya fassara mu. Nace to nan inda kace ukun nan sallar magariba, ba aya ce ta faɗa ba, fassara ce. Wa ya fassara maka? Yace malamin shi. Nace inda nan huɗu kace ana nufin azhar da la'asar da isha, ba aya ce ta faɗa ba, fassara ce. Wa ya fassara maka? Yace malamin shi. Nace to da kama fassara Annabi Muhammadu sallallahu alaihi, amma kuma ka riƙe fassarar malaminka wani ƙato, shi yasa muka ce maka ɗan Kala Kato.
Tambayar shi ta farko, wato ya yi magana kan cewa to ku da kuka ce Alkur'ani, dukkan tambayoyin shi mafi rinjaye zaka je yana cewa da 'yan Kala Kato yake. To muna so ku sani cewa mu ba sunanmu 'yan Kala Kato ba, sunanmu musulmi kuma masu aiki da Alkur'ani. Amma me yasa za mu amsa tambayoyin? Saboda yana cewa waɗanda suka ce suna yin aiki da Alkur'ani. To mu ma muna cikin masu yin aiki da Alkur'ani, amma wancan sunan ba namu bane.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. To tambayar da ya ta farko Shine ya tambaya, shin cikin Alkur'ani idan ina adadin raka'o'in sallah yake a cikin Alkur'ani? Ka san sukan bar maganganun da suka san baraka ne wurinsu, sai su ɗebo wasu maganganun daban. Maimakon hadisansu da muke kalubalanta muna cewa dan me kuka ce iyayen manzon Allah na wuta, dan me kuka ce manzon Allah ya bar kayan shi jingina wajen Bayahude, dan me kuka ce kaza, to sai su bar waccan magana, sun san tana da matsala, sai su dawo suna challenging, suna cewa to ina kaza cikin Alkur'ani. To yau magana akan raka'o'in sallah, akwai abin da mutane da yawa ba su sani ba. Bari mu cire yanai sai abin ya fito fili kowa ya gane.
Gaskiya ne.
Abin da mutane suka yi tsammani cewa Bukhari da Muslim da Muwadda, sauran littattafan hadisi, sun ɗauka adadin raka'o'i nan ne yake rubuce ciki cewa ku yi sallah a zahar raka'a kaza, ku yi la'asar raka'a kaza, ku yi magariba raka'a kaza. Abinda mutane suka ɗauka kenan. To kuma abun mamaki, duk cikin waɗannan littattafan hadisin, ɗauko tun daga kan Muwadda har zuwa su Bukhari da Muslim, ba wani wuri wani hadisi da ya bada umarni ya ce ku yi sallah azhar raka'a kaza, ku yi la'asar raka'a kaza, ku yi magariba raka'a kaza. Amma ina so ku sani cewa sallan mu da ta al'umman musulmin duniya duka iri ɗaya ce a wajen sallah.
Gaskiya ne.
Amma sallan mu mun ganta ne a cikin Alkur'ani, kuma su ma al'ummar duniya a sallan nan ta Qur'ani ita ce suke yi, amma da yawa sun zaci cewa akwai wannan umarnin a hadisi. Idan kana tsammanin sallah ta zo rubuce ne cikin wani littafi, tambayoyin da za mu bijiro ma bayan mun ansa maka tambaya, ka shirya su.
Gaskiya ne.
Tambaya ita ce shine, shi dai Muwaɗɗa shine farkon littafi da aka fara rubutawa. Imamu Malik ya rubuta shi. Cikin littafin da ake saidawa kasuwa yanzu duk duniya shine ake fara gani, Muwaɗɗa shine na farko, ba na gaban shi. To shi Malikun nan fa bai taɓa ganin sahabi ba tun da yake.
To.
Malik da ya rubuta wannan littafin na Muwaɗɗa bai taɓa ganin sahabi ba. Da kaji ana cewa Malik ibn Anas, to shi Anas baban Malik ba shine wancan Anas da ake kira sahabi ba, sunansa ya zo ɗaya. Amma shi Malik ɗin to shi bai taɓa ganin sahabi ba. To tambayar farko shine, shin Maliku sadda in ka ce sallah rubuce take cikin wani littafi, shi Maliku sadda ya ɗauko littafi zai rubuta wannan littafin Muwaɗɗa, shin a lokacin nan yana sallah ko bai yi?
Yana yi.
Yanzu kuma baku da littattafan da kuka dogara da su kamar Bukhari da Muslim. To shi dai Bukhari ba wai magana sahabi ba, shi bai taɓa ganin wanda ya ga sahabi ba ma.
To.
To a daidai sadda zai rubuta littafin nan da kake tsammanin nan ciki sallah take, shin a lokacin yana sallah ko bai sallah? Yana musulmi ya rubuta littafin ko yana kafiri?
Yana musulmi.
To inda yana musulmi ne, tunda bai taɓa ganin sahabi ba kuma bai taɓa ganin wanda ya ga sahabi ba, shi ake kira tabi'i. To da tabi'ai da sahabbai ina ne suka ga sallah? Ashe wannan ya nuna maka ba wani littafi ne bayan Qur'ani annabi ya rubuto ya ce ga inda za ku koyi sallah ba.
Gaskiya ne.
Ashe sallah aiki ne da annabi ya yi, wanda kuma ya zaro shi cikin Qur'anin da Allah ya bashi. Kirga mana alaramma, mu kawo maka adadin raka'o'i, salloli da aka bada umarni cewa aqimu salata, aqimu salata, aqimu salata, wanda ba za ka samu wannan umarnin a cikin hadisi ba. Mun nema, mun nema, babu. Amma kuma ga al'ummar duniya sallan mu iri ɗaya da su. Ashe ta Qur'anin nan ce ake yi.
Ƙwarai ko.
Amma ina son kowa ya tambayi kanshi, shin yanzu da kake yin sallah tsakaninka ga Allah, akwai wani littafi da wani malami ya gwada maka ya ce kaga umarni nan? Allah ya sa kuma ka san umarni. Umarni kashi huɗu ne a ka'ida ta Larabci wanda yake na umarni. Akwai yubna ala sukun, akwai yubna ala hazfin nun, akwai yubna ala hazfi harfil illa, akwai kuma yubna alal mi, yubna alal fatihi. Kashi huɗu ne. To ka ɗauko hadisi ka ce malam, yanzu sallan nan da nake yi, gwada man inda aka bada wannan umarnin. Wallahi ba za ka samu ba.
Babu.
Allah ran ma ƙirga mana, ina yatsunka suna kusa?
Suna kusa.
Na farko ka ɗauki wa aqimu salata. Yadda za mu yi tsarin shine duk amsar da take buƙata ayoyi da yawa, alaramma, to ba zan baka ka ja ayoyin ba saboda in suna da yawa, saboda lokaci, tambayoyin suna da yawa, zan jawo ayoyin da kaina. Amma idan ayoyin amsa tana buƙatar ayoyi kaɗan, to sai in saka ka jawo. Ina fata an gane. Wannan tana buƙatar ayoyi da yawa, domin sai da aka kawo wannan umarnin su 17.
Na'am.
Kuma ya yi daidai da sallolin da ake yi na wuni, a zahar, la'asar, magariba, isha'i. Idan ka canme adadin sallolin da ake yi guda 17 ne.
Farko, wa aqimus salata wa atuz zaka warka umma arraki'in, ce man ɗaya.
Ɗaya.
Wa aqimus salata wa atuz zaka summa tawallaitum.
Biyu.
Wa aqimus salata wa atuz zaka wa ma tuqaddimu.
Uku.
Wa aqimus salata wa atuz zaka falamma kutiba.
Hudu.
Fa aqimus salata wa atuz fa aqimus sala inna salata kanat alal mu'minina.
Biyar.
Wa anaqimus salata wattaquhu.
Shida.
Wa aqimus sala wa bashiril mu'minin.
Bakwai.
Fa aqimus salata wa atuz zaka wa atasimu billah.
Takwas.
Wa aqimus salata wa atuz zaka wa ati'ur rasula.
Tara.
Wa aqimus sala wa la takunu minal mushrikin.
10.
Fa aqimus salata wa atuz zaka wa ati'u Allah.
11.
Wa aqimus salata wa atuz zaka wa aqridullaha.
12.
Wa aqimis salata tarafayin nahari.
13.
Aqimis salata liduluki shamsi.
14.
Wa aqimis salata li zikri.
15.
Wa aqimis salata inna salata tanha anil fahsha'i.
16.
Ya bunayya aqimis salata.
17 sun cika.
17 cib cib. To tambayar da zaka yi ta farko, wani zai iya ce maka wannan aqimu din na maza ne, to su mata? Sai Allah ya gaya maka a suratul Ahzab, ya ce wa aqimna salata wa atina zakata.
Ƙwarai ko.
Kenan yadda maza suka yi sallah, haka su ma mata za su yi sallah. Kuma ko da babu wannan umarnin na mata, to ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa.
Haka yake.
Maza suke da fawa akan mata. Ana kawo umarni na maza, amma mata ma sun shiga. Bari in ma da Hausa yadda zaka gane, kamar a gwada ma wata guba a ce wannan in mutum ya ci mutuwa yake. To mutum ne ya fa?
Ita ma haka.
Ita ma haka ne ko?
Duk ɗaya ne.
Kenan umarni idan aka ba maza, in ba wani dalili ne aka zo aka ce banda mata ba, to mata sun shiga.
Gaskiya ne.
To akwai waɗanda suke kawo wata aya, qul li ibadiyal ladzina amanu yuqimus salata, sai su ce nan fi'lu amri ne. Nan ba fi'lu amri ba ne mubasharatan. Yuqimu ɗin nan dole ka ce, in zaka yi lirabi dole ka ce yuqimu fi'lun mudari'un majzumun bilamil amri al muqaddara wa alamati jazmihi hazfin nuni li'annahu min af'alil khamsa wal wawu damirun muttasilun fi mahalli raf'i fa'ilun. To akwai tambayar da zaka yi a nan, sai ka ce to yanzu wane ne ya ce idan wannan umarni guda 17, wane ne ya ce azahar raka'a kaza, la'asar a fidda mata kaza, ita kuma isha'i a fidda mata kaza, har ya zama sun zama guda 17 ɗin nan a cikin lokuta guda biyar? Shine abin da muka gaya maka aka gaza samu a hadisi. Yanzu shi wannan Allah ya gaya mana laqad kana lakum fi rasulillahi.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi, kuna da kyakkyawan koyi wurin Annabi Muhammad. Ashe Annabi Muhammad ya aikata sallah a aikace ne a cikin wannan umarnin da Qur'ani ya bashi, ya aikata ta duk duniya ta gani, kuma ake ta yi, kuma sai da aka gwada mai ma da idon shi, subhanallazi asra bi abdihi.
Gaskiya ne.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
To wannan umarni ne da Allah ya ba da, sai malamai su kuma bayan shekaru, Annabi ya gama rayuwa ya wuce, sahabbai sun gama rayuwa sun wuce, kararrab kawai sai aka samu wasu da takarda suka rubuta, suka yi sauri suka tsare, suka maida kamar nasu ne. To wannan rubutun da suka yi sai muka kama su a wurin, kawai sai suka yi kuskure, ba su ba da wannan umarnin cewa ku yi azahar raka'a huɗu, ku yi la'asar raka'a huɗu, ku yi magariba raka'a uku da sigar umarni.
Ƙwarai kuwa.
Babu wannan umarnin na salloli guda biyar, amma Qur'ani shi ya ba da wannan umarnin, kuma a nan ne Annabi ya koyar, kuma duk duniya take yi.
Ƙwarai kuwa.
Su ma da suka rasa yadda za su yi sai suka ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. To ai ayan nan ce da Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun, a wata kira uswatun hasana, ku koyi da Annabi.
Iswatun.
In ko ka ce mani su waɗannan waɗanda suka rubuta littafi su suka kawo sallah, to shine tambayar da muke taimaka ka gaza amsawa. Shin yanzu shi Imamul Bukhari, ka diba dukkan tarihin shi, zaka samu bai ga sahabi ba, bai ga wanda ya ga Annabi ba ma.
Ƙwarai kuwa.
Ha, bai ga wanda ya ga sahabi ba ma. To na ce daidai sadda zai rubuta hadisin nan, don Allah, shin a lokacin yana sallah ko bai yi?
Yana yi.
To mu dawo kan baban shi. Shi mahaifin shi, shin yana kafiri ya haife shi ko yana musulmi?
Yana musulmi.
Sadda ya kai shi makaranta ya je yo karatu, mahaifin nan nashi lokacin kafiri ne ko musulmi? Yana sallah ko bai yi?
Musulmi ne. Yana yi.
To ina ya ga sallan nan?
Ƙwarai kuwa.
Ashe sallah ba a wani littafi take kunshe ba. Kuma Allah ya taimake mu sai suka yi wannan kuskuren, ba wannan umarnin a hadisi sam sam.
Babu.
Wannan umarnin na cikin Qur'ani ne suka yi kararrab suka rubuta suka maida nasu. Amma yanzu idan ka ce wannan umarnin da aka kawo Wannan ka'idojin na sallah kace ba su bane, to kawo mana a hadisi ka ba da umarni. Ya kamata dai kuma ka san me fi'ilu amrin, ina umarnin yake a hadisi? Baka da shi, to dole na Qur'anin ne. Kuma yanzu kai baka kunya a ce littafin Allah da ya aiko ma Annabi Muhammad, kai littafin ka na musulunci ka ce babu sallah cikin shi, ba sallah cikakka?
Gaskiya ne.
Ai wanda ba musulmi ba sai ya maka dariya. Kenan shi Annabi Muhammad umarnin Allah yake bi kuma.